Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwa. Cikin wannan sako za an samu sabuwar dambarwar siyasa da ta kunno kai tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Sanata Rufa'i Sani Hanga. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata sabuwar dambarwar siyasa ta kunno kai a jihar Kano tsakanin Sanata Rufa'i Sani Hanga da jagoran ƙungiyar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanatar na daga cikin 'yan majalisar dokokin Najeriya daga jihar Kano da suka ci gaba da kasancewa tare da Kwankwaso tun bayan ficewar gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. A farkon shekarar nan ne Kwankwaso da mutanensa, ciki har da Sanata Hanga, suka fice daga NNPP zuwa ADC, daga baya suka koma jam'iyyar NDC. A baya-bayan nan an ga Sanata Hanga na ganawa da wasu jigajigan APC, ciki har da shugabanta na ƙasa da gwamna Abba Kabir Yusuf, a wani mataki da masu sharhin siyasa ke gani kamar zai bar tafiyar Kwankwasiya. A shekarar 2023 ne aka zaɓi Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar Kano ta Tsakiya a jam'iyyar NNPP. Sai dai da alama dangantakar ta fara sami tsakanin Sanata Hanga da jagoran Kwankwasiya tun bayan fitar da 'yan takara a jam'iyyar NDC. A cikin wata hira da tashar YouTube ta Ɗan Uwa Rano TV, Sanata Hanga ya zargi Kwankwaso da hana shi takara a sabuwar jam'iyyar NDC da ganga domin binne shi a siyasa. Kuma zargi jagoran Kwankwasiya da kisa sayar da ɗansa takarar mataimakin gwamna a jihar Kano. Sai dai cikin wata hira da kafar yaɗa labarai ta Kwankwasiya Media Crew, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce sayar da 'yan takara ba abu ne mai sauƙi ba a siyasance, saboda lissafi ne ake yi a ciki, inda ya bayyana cewa ba shi da matsala da Sanata Hanga. Ya ci gaba da cewa babban abin da ya dama masa lissafi shine komawar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna jam'iyyarsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.